To jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa wannan tashan namu mai albarka. Bari mu duba me yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, inda rikicin ƙasar Amurka da Iran ke ƙara tsananta a wannan kwanakin. A wata matakin da sojojin Iran ta ɗauka na mayar da martanin gaggawa ga duk wata ƙasar da ta kawo mata hari, ya matuƙar razana ƙasashen Turawa da ƙasashen Isra'ila da ƙasashen Turawan Yamma gaba ɗaya. A jiya dai an kwana da wani mummunan hare-hare wanda haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila da Amurka suka kai cikin Iran. Wannan hari ya yi muni sosai, inda shugaban Trump ya wallafa a shafinsa da cewa in dai ƙasar Iran bata mika wuya ba, to da ta sha mummunar duka. A dare-daren jiya ne aka samu labarun kai hare-hare munana wanda ƙasar Amurka da Isra'ila ta kai cikin ƙasar Iran, wato a matatar mai na ƙasar Iran na gabaki ɗaya, inda aka ga gobara na tashi da wasu gine-gine na faɗuwa, inda har aka yi asarar rai da dama a wannan wuraren. Sai dai Iran ɗin ba ta yi shiru ba, ta mayar da wasu mummunan martani wanda ya girgiza ƙasar Isra'ila sosai. Iran ta hari matatan man da ke Haifa. Haka zalika a ƙasar Iran ta hari nuclear facility a Dimona na cikin ƙasar Isra'ila, wato ɓoyayyar wajen sirri na ƙasar Isra'ila, ko kuma a ce sirrin ran ƙasar Isra'ila gabaki ɗaya, inda nuclear facility su yake, a inda suka ajiye makamansu na nuclear da su tashoshinsu. To Iran ta hari wannan wuraren kuma an mata ɓarna sosai. Sannan kuma za ku ji inda ƙasar Amurka ta zargi ƙasar Rasha da taimakawa Iran da bayanan sirri, inda abun ya matuƙar ba Amurka mamaki da cewa ganin yadda Iran take haikar da makaminta duk wasu sansanonin sojojin Amurka da wasu jirage yakinta da ke ɓoɓɓoye, amma duk ƙasashen Iran ta kai mata munanan hare-hare, inda ya lalata su radar na ƙasar Amurka da wasu manya-manyan makamanta na kare sararin samaniya da su THAAD defense system gaba ɗaya, wanda ƙasar Iran ta yi ajalinsu gaba ɗaya. Ƙasar Amurka dai ta zargi ƙasar Rasha da taimakawa Iran da bayanan sirri, wato intelligence, wanda yake taimakawa ƙasar Iran kai wannan mugayen hare-haren da take kaiwa a cikin ƙasar. Sai dai shugaban ƙasar Rasha ya ce yaƙin nan ya kamata a kawo ƙarshen shi tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran saboda zaman lafiya. Shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ya wata jawabi jiya a wata shafinsa na X, wanda ya fito yake bayanin cewa yake ba da haƙuri ma ƙasashen Larabawan da aka kai wa hari, wato maƙwabtansa da aka kai wa hari yayin da suke fafatawa da ƙasar Amurka. Ya yi jawabi da cewa harin da suka kai ƙasashensu ba wai da gangan suka kai ba ne, ba yadda suka iya ne, sun yi ne don su kare al'umman ƙasansu saboda hare-haren da Amurka take kawo mata sansanonin da suke wannan wuraren. Sannan kuma jaddada cewa ba wai sun kai hari da wata manufa ba ne, a'a, suna haran sansanonin sojojin Amurka ne. Sannan kuma ya ƙara maimaitawa da cewa za a dakatar da kai hare-hare a wannan ƙasashen, amma matuƙar duk wata ƙasan da ta bayar da sararin samaniyanta Isra'ila ko Amurka ta kawo mata hari, to za ta mayar da martani. Wani babban hafsan sojan ƙasar Iran, wato Ali Larijani, ya yi wata babban kausar suka ga ƙasar Amurka da cewa Amurka ta sha babban duka a wannan yaƙin. Duk wani nuna ƙarfin da ƙasar Amurka take wasu ƙasashe, amma da ta zo Iran ta ji na daban ne, wato Iran ba ƙasar Venezuela ba ne inda suka je suka sace shugaban ƙasa. Nan take da kashe Ali Khamenei suka fara mayar da martani munana wanda ya girgiza hankalin Amurka da Turawan Yamma, ganin irin ƙarfin da Iran take tattare da shi. Sannan kuma ya ƙara jaddada cewa duk wasu matakan da Trump yake so ya ɗauka na turo sojoji a ƙasa, alhamdulillah ne kawai nama ya zo shi gida. Abin da ya jawabin kenan aka yi da cewa duk sanda ƙasar Amurka ta kuskura ta turo sojojin ƙasa, to sai dai a zo a ɗebi gawawakinsu. Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wata gargaɗi ga mutanen Iran da sojojin ƙasar Iran gabaki ɗaya cewa matakan da ƙasar Isra'ila take ɗaukawa nan gaba zai fi haka muni. To abin da yake buƙata da sojojin ƙasar Iran shine su ajiye makamansu in dai suna son ransu, inda ya jawabin cewa duk wanda bai ajiye makaminsa ba, to matakan da Isra'ila take shirin ɗaukawa nan gaba zai muni fiye da yadda suke tunani. Sannan kuma sun jaddada cewa duk wanda aka zaɓa a matsayin shugaban addini na Iran, wato duk sanda aka zaɓi wani sabon shugaba, ƙasar Isra'ila sai ta hallaka shi. Sannan a ɓangare guda ana matuƙar fafatawa tsakanin sojojin Isra'ila da Ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, inda ƙasar Isra'ila ta kai munanan hare-hare a cikin daren jiya. Tun bayan fara yaƙin nan tsakanin Isra'ila da Iran, Isra'ila tana kai munanan hare-hare inda yake shafan talakawa da wa'inda ba su sani ba, ba su san komai ba, ba su san sauka ba, ba su san hawa ba. Duk da fafata wannan da ake, ƙasar Lebanon ta yi nasarar kashe wasu sojojin Isra'ila har guda huɗu, inda aka jikkata guda tara a cikin yaƙin da suke fafatawa. Sannan sun kara jan gargaɗi ba za su taɓa ja da baya ba, inda goyon bayan Iran ne, sai dai su mutu. Wata tankandamar rikici ta ɓarke tsakanin shugaban Amurka wato Donald Trump da shugaban Ingila, inda kwanakin baya Donald Trump ya buƙaci ƙasar Ingila ta bashi sansanonin sojojinta saboda ƙasar Amurka ta kai ma Iran hare-hare, amma sai dai shugaban ƙasar nasu ya ki amincewa da hakan, cewa ba ruwansa da hare-haren da Amurka za ta kai cikin ƙasar Iran, shi bai goyi baya ba, sannan kuma ba amfani da ƙasarsa ba. Sai dai yanzu kuma ya canja ra'ayi, inda ya nuna cewa zai iya amincewa ƙasar Amurka ta kai wannan hare-haren a sansanoninta. Sai dai shi kuma shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ce baya buƙatar taimakon ƙasar Ingila, shi kaɗai zai wannan yaƙin, baya buƙatar shigowar ƙasar Burtaniya cikin wannan yaƙin, saboda ya masa mari a fuska lokacin da ya tambaye shi da sansanonin sojojinsu saboda a kai wa ƙasar Iran hari, ya ki amincewa. Sannan yanzu kuma ya dawo da cewa a yi amfani da sansanonin. Shugaban ƙasar Amurka ya ce ya haƙura da sansanoninsu, sannan kuma baya buƙatar taimakon ƙasar Ingila cikin wannan yaƙin da yake gabatarwa kan Iran. Majalisar Gwamnatin Amurka ta soki Donald Trump da matakin ɗaukan hare-hare a kan Iran, inda hakan yake jawo ma ƙasar Amurka asarar biliyoyin daloli a wannan yaƙin da take aikatawa da ƙasar Iran. Majalisar ta soki Donald Trump da cewa wannan yaƙin da yake aikatawa kan Iran asarar dukiya ne da kuɗi, sannan kuma tattalin arzikin ƙasanta zai durƙushe. Tun bayan fara yaƙin nan ƙasar Amurka take asarar biliyoyin daloli, a inda aka haɗa lissafin kuɗin da Amurka ta kashe a wannan yaƙin da take aikatawa da Iran ya kai kusan asarar dala biliyan 6 a ɗan kwanaki kwanakin nan, a awa 100 da ta yi da ƙasar Iran take fafatawa. Sannan kuma banda asarar dukiyoyin da Iran ta jawo mata wajen rufe Hormuz, Strait of Hormuz, inda man duniya yake fita. Ƙasar Iran ta rufe wannan mashigan da cewa in dai jiragen man Amurka za ta wuce a wannan wurin ko jirage wasu Turawa, sai ta are wayannan jiragen. Ƙasar Amurka dai yanzu tana gab da faɗuwa da wannan yaƙin. Inda yaƙin ne ya ci gaba da tafiya haka, gaskiya ɗaya ne, ƙasar Amurka za ta yi manya-manyan asarori wanda ya fi ƙarfin misali. Ga yadda aka lalata na'urar sararin samaniyarta da wasu radar wanda take da su a ƙasashen Larabawa duka Iran ta tarwasa wannan wuraren. Amurka tana cikin faɗuwa, Amurka tana dab da faɗuwa a wannan yaki. Ƙasar Isra'ila ta kai karan Iran a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, inda take zargin Iran da aikata laifukan yaki. Ƙasar Iran tana amfani da wani bom da ake kira cluster bomb warhead na Khorramshahr 4, inda wannan makamin idan aka harbo shi daga ƙasar Iran, da zaran ya iso sararin samaniyar Isra'ila sai ya tarwatse ta ko'ina, ya tarwatse kamar wasu 'ya'yan taurari, wanda yake ma ƙasar Isra'ila wuyan kakkaɓo wannan makamai. Sannan kuma ƙasar Isra'ila ta zargi cewa wannan makami yana ma al'umman ƙasanta illa sosai, saboda an haramta amfani da irin wa'innan makami. Yana jima civilian sosai, saboda wannan makamin tarwatse wanda yake ɗin ko ta ina yake bazuwa a kan sararin samaniyan ƙasar Isra'ila, wanda hakan yake jawo asarar rayuka da dukiyoyi da dama. Ƙungiyar Kurɗawa masu samun goyon bayan Amurka a wannan yaƙin sun nuna cewa su ba za su amince da buƙatar Trump na shiga yaki ta ƙasa da ƙasar Iran ba, saboda suna mamakin ganin yadda ƙasar Amurka ta dage da cewa sai sun shiga ma ƙasar Iran da hare-hare ta ƙasa, inda dai kun san tsakanin Kurdawa da ƙasar Iran ba sa shiri, saboda tsakaninsu akwai gaba. Ƙasar Amurka ta yi amfani da wannan damar ne saboda ta tursasa ƙungiyar mayaƙan Kurdawa su shiga Iran ta ƙasa saboda aiwatar da yaƙi ta ƙasa. Sai dai ƙungiyar ta ƙi amincewa da buƙatar Trump na shigansu ta ƙasa don su farmaki ƙasar Iran. Sun ce idan sun kammala wannan aikata wannan laifukan yaƙin ko kuma suka samu nasarar kifar da mulkin ƙasar Iran, shin wane abu za su samu daga Amurka?
Saboda suna tsoron abin da Amurka ta taɓa musu kwanaki a inda suka kifar da mulkin Iraki da mulkin Saddam Hussein a Iraki, sannan kuma da mulkin Syria na Bashar al-Assad su suka kifar. Me gwamnatin Amurka ta yi? Juya musu baya ta yi. Tana tsoron kar kuma ta gama kifar da gwamnatin Iran su zo su juya musu baya, sannan sojojin Iran za su iya afka musu, saboda ba su da air defense system wanda zai kare su daga are-aren da ƙasar Iran za ta yi aika musu. Sun nuna cewa su ba za su iya amincewa da buƙatar Trump na shiga ƙarƙashin ƙasa saboda aiwatar da yaƙi a cikin ƙasar Iran ba. Ƙasar Amurka ta nemi hakan ne saboda ta aiwatar da wani babban shiri akan Iran, inda tana so tana kai mata hari ta sama, sannan ƙungiyar Kurɗawa ta dinga kai are-are ta ƙasa. Sai dai ƙungiyar Kurɗawan sun ce ba su amince da wannan buƙatar Trump ba. Trump ya musu alkawari cewa idan suka kai are-are a cikin Iran, zai kare su da komai da abin da suke buƙata, sannan kuma za a ba su 'yancin su yadda ya kamata. Sai dai ƙungiyar dai tana shakka da ƙasar Amurka da cewa za su iya juya musu baya idan sun gama yi musu amfani su wurgar da su.